Saƙo zuwa gare ka, Adam A. Zango. Adam A. Zango, kana tsoron Allah kuwa? Kana so ka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba ka da adalci, ka yi butulci, ba ka da halacci. Bari in tuna ma da wani abu. Mutumin nan da ka cuta, ka yaudara, ka ci amanarsa, wato Sa'adu Gobinda, ya ma rana, ya taimake ka, ya share ma hawaye, ya kuma agaza ma a lokacin da kake neman agaji. To kana manta alkhairi ne? Ka sani zuciya mai halacci ba ta manta alkhairi komai girman sharri. Adam A. Zango, idan ka tuna, Gobinda akwai lokacin da ka zamo tamkar shuka, shi kuma ya zamo tamkar taki da ruwan da ya raya ka, ka girma har ka zama wani abu a duniya. Baya cikin, idan kai ɗan halak ne, baya daga cikin mutanen da za ka iya watsawa ƙasa a ido a duniya. Ko da bai ma amfanin komai ba a yanzu, Gobinda mutumin da idan da halacci ne za ka iya jawo shi, ka mishi rana, ka taimaka mishi, ka tallafa mishi a wannan rayuwa. Saboda mutane, na san abin da mutane ba su sani ba. Bari in ba ku example. Kamar misali, Gobindan nan fa shi ne mutumin da mun taɓa zuwa ofis ɗinsa ni da kai. Kafin nan, bari in baka misalin waƙoƙin da ya ma a baya, waɗanda ya rubuta ma, kai ba ma za ka iya rerawa ba, saboda ko ga kiɗan ba za ka iya ɗora muryanka ya hau a kan waƙan da ake so domin ba ka iya ba. Shi ne mutumin da za a kawo kiɗan ya rubuta waƙan, ku zo ya rera ma waƙan. In ya rera ma waƙan, a zo ana cire muryansa kana ɗora taka, yana ma gyara har a samu ka gama successfully. In ma misali, kuma in yi wa duniya misali su ji, shin waƙoƙin suna cikin abin da suka ɗaga ka duniya ta san ka ko ba sa ciki. Waƙa ta farko da ya fara ma, fim ɗinka na Jarabta, da kuma waƙar Ban mutu ba ni Zango ban mutu ba, yau ga maƙayyada suna binne gawa ta ƙaryanku. A duniya kai kai, amma a baɗili malaminka shine Sa'ad Gobinda. Shi ya rubuta ma, ya rera ma, aka cire aka saka muryarka. Sannan ne waƙar Namadi Sambo, gwamnan Kaduna lokacin, shi ya ma. Sannan ne waƙar ɗabi'ar ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam, shi ne wanda ya rubuta ma wannan waƙar. Sannan waƙar komai daga Allah ne, mai ɗaukaka ba zai ƙi jarabta ba ko mene, shi ya rubuta ma wannan waƙar, kai ta duniya ta ji. Sannan ne waƙar duniya ta kusan tashi amma mutum bai gane ba, ita ma Sa'ad Gobinda ne ya ma, shi ya rubuta ma. Sannan ne waƙar fim ɗin Ɗan Kuka, abin da na yi ki haƙuri na yi nadama, wannan waƙar asalinta Gobinda Ibro ya rera wa ita da muryarsa. Saboda mutum ne wanda yana iya yin muryar ka kai kanka, yana iya ta Ali Nuhu, yana iya ta Ibro, yana ta su Baban Chinedu, ta su waye, babu muryar wanda baya yi a industry. Sannan ne shi ya yi waƙar abun nan, mun je mun saida, akwai, bari in tuna ma da wani abu. Mun same ka ofis a Kaduna, ofis ɗinka, Adam A. Zango, da ni da Gobinda mun same ka, muka kawo ma mixer, muka ce idan kana siya, aka ce ma mixer ta ce, aka saida ma. Ba mixer ta bace, mixer Gobinda ce, amma baya so ya kawo ma lalura ko ya ɗora ma wata abu kaga kamar ya zamo mabaraci a gare ka. Ya zo muka kawo mixer muka saida ma da sunanta, amma mixer a baɗili tashi ce. Ya saida ma ita ne don ya je ya yi lalurarsa. Amma baka sani ba. Sannan ne abu na gaba kuma, mutumin nan idan za ka tuna, yanzu a kwanan nan ko wata 5 ba a yi ba, shi ne ka kira ka sa ya rubuta ma waƙar Mai Mala Buni, gwamnan Yobe, wacce ya rubuta ma da fatan ɗin waƙar Barmani Choge, ya rubuta ma ita. Duk wanda yake so in ba shi hujja, ya tuntuɓe ni, ga number WhatsApp ɗina nan. Ya rubuta ma wannan waƙar, kuka je wurin David aka yi kiɗa, ya rera waƙar nan, aka zo aka dinga cire muryarsa ana saka taka, Adam A. Zango. Amma kai butulu ne, ba ɗan halak ba ne. Sannan ne ya rubuta ma kuma waƙar Yahaya Bello, gwamnan abun nan Kogi, gwamnan Niger. To, gwamnan Kogi. To mutumin nan da yake ma wannan halaccin, wanda a baya waɗannan waƙoƙin da na lissafa kusan su ne suka zamo taki gare ka ka tashi. Kuma a yanzu waƙoƙin da kai wa gwamnonin nan ka karɓa miliyoyin kuɗi.
Amma mutumin nan babu cikin waƙoƙin nan babu waƙar da ka taɓa bashi ko ₦20,000, babu ta. Kuma saboda ya fito ya kira ka ya ce ma yana da lalura, mutum ne mai iyali, ga lalurori, ya ma magana, wai haka kake ce masa nan da shekara 10 in an biya ka za ka biya shi. To mu ba na yi katsalandan ba ne jama'a, na yi magana ne bisa dalili guda biyu. Dalili na farko, ni manajan Sa'ad Gobinda ne. Dalili na biyu, duk abin da ya faru tsakanin Gobinda da Adam A. Zango kusan kashi 70 ko 80 cikin 100 a gaban idona, kuma da shawarata da amincewata da yardata da goyon bayana aka yi. Ya haƙƙi ne a wurina in fito in faɗi gaskiya, in faɗi abin da ya faru. Wallahi Adam A. Zango, ka ji tsoron Allah. Ka yi wa mawaƙa da yawa irin haka, mutane suna complaining, ba sai na lissafa ba, don wasu ma ba ma na san su ba. Amma dai shi wannan da na sani, na sani, na sani, na sani, kuma aka yi a gaban idona. Ka ji tsoron Allah, ka ba shi haƙƙinsa. Akwai lokacin da muka ɗiban ma wanda idan baka ba mutumin nan haƙƙinsa ba, to za mu haɗu kotu da kai, don za mu maka ka ƙara. Saboda ka ji tsoron Allah, ka ba shi haƙƙinsa. In ba haka ba, wallahi ƙarshe za mu duk mai buƙatar hujja in turo masa bidiyo ya da komai da hujja da yake so, ya biyo ni a WhatsApp ɗina ko kuma ya shiga TikTok ɗina, Babangida Likitan Mata, zai ga hujjoji, ko kuma ya mun magana a WhatsApp.